لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa da muke kira masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 26 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 8, 2026 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya tare da ambato hanyoyin da suka saba wa istiqama, don mu san su mu kauce musu, don mu ci gaba da tabbatuwa akan istiqama. Wannan ne zai zama majalisi na 105 karatun wannan littafi. Muna cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaƙa da mas'ala ta as-sama. As-sama shine sauraro. As-sama akwai ash-shar'i, akwai al-bid'i. Akwai sauraro irin na shari'a, kamar sauraron Qur'ani, sauraron hadisi, sauraron wa'azi da kasidu irin wanda suka dace da shari'a. Akwai as-sama al-bid'i, sauraro irin na bid'a wanda yan bid'a suka kirkira, wanda ake rera wasu wake-wake da wasu abubuwa da suke kira zikiri da kasidu da suke ɗauke da guluwi da shirkoki da bid'o'i, har ma a hada da kaɗe-kaɗe da raye-raye da dukan jiki da dukan ƙirji, wani gurin har da dukan ganga, duk da sunan ibada. To akan wannan Ibnu Taymiyya yake yin raddi ga Ahlus sama al-bid'ah. Littafin da ya fi shahara wajen goyawa wannan as-sama din gindi da goya masa baya shine littafin Kushairi wanda ya yi mai suna Ar-Risalatul Kushairiyya. A cikin wannan littafin ya cika littafin da bayani, nakalto bayani daga malamai wanda da su yake son ya tabbatar da halaccin ko mustahabbancin as-sama, mustahabbancin wannan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen da sauraron kiɗa da waƙa da sauransu. Yake so ya nuna mustahabbi ne, ba ma mubah ba, a'a mustahabbi ne, abu ne in an yi ana samun lada har a shiga aljanna. To sai yake nakalto maganganun malamai a cikin wannan littafi nashi Ar-Risalatul Kushairiyya, wanda da su yake kafa hujja wajen nuna halaccin ko mustahabbancin as-sama. To shine Ibn Taymiyya yake ɗauko wannan maganganun ɗaya bayan ɗaya yake musu raddi. Gabar da muka tsaya a darasin ƙarshe shine inda shi Ibn Taymiyya ya ce thumma zakara Abul Qasim, yana nufin Abul Qasim al-Kushairi, a cikin littafin sa Ar-Risalatul Kushairiyya, sai ya ambaci qaula Abi Ali ad-Daqqaq, ya faɗi maganar Abu Ali ad-Daqqaq, wani ne daga cikin malaman sufanci, wai yake cewa as-sama'u taba'un illa an shar'in, wa kharqun illa an haqqin, wa fitnatun illa an ibratin, illa an ibra. Wai yake cewa as-sama'u taba'un, shi sauraron kiɗa da waƙa, taba'un ma'ana wani abu ne mai ɗabi'a, sha'awa ce ta zuci, yana zama sha'awa na zuci, abu ne na ɗabi'a, illa an shar'i, sai fa idan ya dace da shari'a. In ya dace da shari'a to shikenan ya zama as-sama ash-shar'i, amma idan bai dace da shari'a ba to ya zama ɗabi'a, ya zama sha'awa na zuci. Wa kharqun, sannan kharqun ne suka ce wai ma'anansa wato tamziqun ne lil waqti aw hijabin nafs, wai abu ne da yake keta Lokaci yake keta maka lokacinka, ya sa wato ka ɗauki lokaci ko kuma ya ci maka lokaci, ko kuma abu ne da yake keta hijabin zuciya, shine ma'anar wa kharqun. Sun fassara da wa'annan maganganu guda biyu, ko da zama tamziqul waqt, abu ne da yake kacaccala lokaci, ya bata maka lokaci, ko kuma ya zama hijabun lin nafs, wato abin nan ya zama tamziqun li hijabin nafs, abin da yake kacaccala hijabin zuciya. An nafsu shine rai, illa an haqqin, sai fa idan an gina shi ne akan gaskiya, ya zama sauraro ne na gaskiya wanda ya dace da shari'a. To idan sauraro ne na gaskiya wanda ya dace da shari'a, to kaga wannan ba zai bata maka lokaci a banza ba, ba zai sa lokacin ka tafi a banza ba, sannan kuma ba zai keta maka hijabin zuciyarka ba ta hanyar raba ka da wasu abubuwa da suka dace. Wa fitnatun illa an ibra, ya ce kuma sauraron kiɗa da waƙa fitina ne illa an ibra, sai dai idan mutum zai ɗauki darasi daga ciki, za ka saurara don ka ɗauki darasi daga cikin wannan kiɗa da waƙa, to a lokacin ne ba zai zama fitina ba. Ya faɗi wannan maganar ya jingina ta zuwa ga Abu Ali ad-Daqqaq. Ibn Taymiyyah ya ce wa hadha kalamun hasanun, wannan magana ce mai kyau. Wa qad qaddamna dhikrahu, wanda mun gabatar da ambaton wata magana irin wannan wanda wani malami yayi a baya. Fa innahu ja'ala ma laysa bi mashru'in huwa an at-tabi. Shi wannan malami in maganan ta inganta daga gare shi, to ya mayar da kiɗa, sauraron kiɗa da waƙa wanda ba shar'antacce ba, huwa an tabai, abu ne da yake faruwa daga ɗabi'a na sha'awar zuciya. Fala yakunu mahmudan, tunda ko haka ne ba zai zama abin yabo ba, mustahsanan, ba zai zama abin kyautatawa ba, fi dini, a cikin addini, wa tariqillah, ba zai kuma zama hanya zuwa ga Allah ba. Kenan Kushairi ba da hujja a cikin wannan magana ta Abu Ali ad-Daqqaq, ko da ko maganar ta tabbata, domin ya mayar da shi wato sha'awar zuciya ne kawai in dai bai dace da shari'a ba. To tunda ko haka ne, ashe ba zai zama abin yabo ba, ba zai zama abu mai kyau ba a cikin addini, ba zai zama hanya zuwa ga Allah ba, tunda ya sa kaidi sai fa in ya dace da shari'a. In ba haka ba to kawai sha'awa ce ta zuciya. Wa qawluhu, faɗin sa da ya ce kharqun illa an haqqin wa fitnatun illa an ibra, sauraron kiɗa da waƙa kharqun ne, keta hijabin zuciya ne ko kacaccala lokaci ne, illa an haqqin, sai ya dace da gaskiya. Wa fitnatun, kuma fitina ne, illa an ibra, sai fa idan za a ɗauki ibra da darasi daga ciki. Yaqtadi annahu idza lam yakun an haqqin fa huwa mazmum. Wannan magana yana hukunta cewa ashe idan mutum zai saurari kiɗa da waƙa ko kuma zai saurari abin da ake cewa as-sama, idan bai kasance an haqqin ba, bai dace da gaskiya ba, bai dace da shari'a ba, fa huwa mazmum, ya zama abin zargi. To menene na hujja a ciki? Babu hujja, tunda ya zama abin zargi, tunda ya sa kaidi, ya sa kaidin cewa illa an haqqin, sai fa idan abu ne da ya zo daga gaskiya. Wa innahu idza lam yakun an ibratin fa huwa fitna, idan ko bai kasance daga ibra ba, wani abu na ibra, wato wani abu na darasi ko ɗaukar lura, sauraro irin wanda zaka samu darasi, kamar sauraron Qur'ani ana samun darasi a ciki, sauraron hadisi ana samun darasi a ciki, ana samun ibra a ciki, sauraron abubuwa masu amfani irin sauraron wa'azi, duk abu ne da ake sauraron sa ana samun ibra a ciki. To idan za ka yi sauraron da babu irin wannan ibra din, fa huwa fitna, ya riga ya zama fitina. To hada kalamun sahih, wannan magana magana ce ingantacciya. Wala yaqtadi dhalika annahu yustahabbu kullu ma yuzannu anna fihi ibra. Wannan kuma baya hukunta cewa a mayar da shi ya zama mustahabbi dukkan abin da ake zaton cewa akwai ibra a ciki. Duk abin da ake zaton akwai ibra a ciki a ce a yawan mustahabbi, kamar karatun da muka yi a darasin da ya gabata. Malam ya bayar da amsa akan cewa ba komai ba ne dan ana samun ibra a ciki yake zama halal. Har ya ba da misali, mutum ba zai zo ya ce yana kallon mace ajnabiyya, ai ina kallon ta ne saboda ina samun wata ibra, a ce kuma ai ya halatta tunda akwai ibra. Ba zai zama halal ba sai abin da ya dace da shari'a. Ko da ko kana samun wani abu na ibra a zatanka a ciki, ba zai hakan ba zai mai da shi ya zama mustahabbi ba, sai fa idan abin da yake ya dace da shari'a, aw annahu an haqqin, ko kuma a ce wannan abin ya zama gaskiya. Idza lam yakun mashru'an, idan bai zama shar'antacce ba. Abin da yake nufi, Wala yaqtadi dhalika an yustahabba kullu ma yudhannu anna fihi ibra. Wannan baya hukunta ya zanto mustahabbi dukkan abin da ake zaton akwai ibra a ciki, shikenan a ce ya zama mustahabbi. Wannan magana ta Abi Ali ad-Daqqaq baya hukunta wannan. Wa annahu an haqqin, kuma a ce wani abu ne da ya zo daga gaskiya. Duk abin da za a samu ibra a ciki to shikenan ya zama gaskiya. Idza lam yakun mashru'an, idan bai kasance shar'antacce ba. Sai fa idan abu ne shar'antacce, kiɗa da waƙa kuma ba shar'antacce ba ne. Li'annahu qad qala, saboda ya riga ya faɗa a tun farkon maganarsa, innahu taba'un illa an shar'i, cewa ɗabi'a ne, sha'awar zuciya ne, sai fa idan ya dace da shari'a. Wannan maganar ta riga ta gamsar da mu. Sannan ya ɗauko wata magana ya ce qala Abul Qasim, sannan Abul Qasim ya ce wa yuqalu as-sama'u ala qismaini, kuma sufaye suna cewa shi as-sama ya kasu gida biyu, sauraro irin nasu na kasidu da waƙe-waƙe irin nasu, wai ya kasu gida biyu: sama'un bi shartil ilmi was-sahwi. Akwai sauraro da ake yin sa, to shi wannan sauraron dole sai da sharaɗi na ilimi, dole sai in kana da ilimi ya halatta ka yi shi. Was-sahwi, dole sai in akwai halartar zuciya da falkuwar zuciya. As-sahwu shine hudurul qalbi wa yaqzatuhu, shine halartowar zuciya da wato da kasancewar zuciyar a farke, ko kuma ya zama yaqzatu al-yaqza adh-dhihniyya, ya zama akwai hankalin mutum a farke yake yana auna abubuwa. As-sahwu shine wato faɗakuwa da kasancewar zuciyar mutum a farke, kamar mutumin da ya sha giya yana cikin mai, yana cikin maye, idan giyan ta sake shi sai a ce saha, ma'ana giyan ta sake shi, ya dawo hayyacinsa, ya dawo cikin hankalinsa. Ina as-sahwu shine zama hankalinka yana tare da kai, zuciyanka tana tare da kai. To irin wannan as-sama din baya zama halal dole sai da wa'annan sharuɗa guda biyu: kana da ilimi na shari'a kafin ya zama halal, sannan kuma ya zama zuciyanka a farke take. Yace to fa min sharti sahibi, yana daga cikin sharaɗin ma'abucin wannan as-sama din, ma'rifatul asami was sifat, ya zama ya san sunayen Allah da siffofin Allah, yana da ilimi game da sunayen Allah da siffofin Allah, sannan yake halatta yayi wannan as-sama din. Wa illa, in ko bai da ilimi game da sunayen Allah da siffofinsa, waqa fil kufri al-mahd, to zai fada cikin kafirci tsantsa. Wannan nau'in farko kenan na as-sama. Wa sama'un bi shartil hal, da kuma nau'i na biyu na as-sama wanda ake yin sa da sharadi na a bi shartil hali. Wato alhali a nan suna nufin halin zuci, ɓangaren abin da ya shafi ruhi da wajadi. Suna kiran wato ahwali, suna kiransa al-ahwali sufiyya. Wato sufaye suna samun kansu cikin wasu halaye wanda ruhinsu yake samun wani wajadi ko wani zauki. To wato shi wannan asama din na biyu sharaɗi ne sai idan zuciyanka ta shiga cikin wani hali na wajadi ko zauki ko wani abu irin wannan sannan yake halatta ka yi shi. Shi yasa ce fa min sharti sahibihi alfana'u an ahwal bashariyya. Shi wannan asama na biyu yana daga cikin sharaɗin ma'abucinsa ya zama yayi fana'i daga halayya irin na yan adamtaka, ya zama yayi fana'i. Idan aka ce fana'i shine wato mutum ya yi fana'i ya narke daga siffofinsa na ɗan adam, ya zama wani abu daban, ya zama ya rabu da siffofinsa, ya kasance ya tasiranta da waɗansu siffofi ko ya narke a cikin halalar Ubangiji. Domin fana'in iri biyu ne, in ba manta ba mun Ibn Taymiyya ya rarrabe mana shi a cikin littafin Al'ubudiyya. Akwai alfana'u shar'i, akwai fana'i irin wanda ya dace da shari'a, shine alfana'u an ma'siyati llahi ila ta'atihi wa an ru'yatihi wa an ru'yati nafsi ila shuhudillah ko ila shuhudi fadlillah. Wannan shine alfana ash-shar'i. Alfana an ma'siyati llah, mutum yayi fana'i daga barin saban Allah, ila ta'atihi, zuwa ga da'arsa, wa an ru'yatihi wa an ru'yati nafs, sannan ya narke daga barin ganin kansa da ƙoƙarin kansa, ila shuhudi fadlillah, zuwa ga shaida falalar Allah. Mana duk wani abin da yayi to kada ya ga ƙoƙarinsa, kada ya kalli ƙoƙarinsa, Ya kalli falalar Allah. Ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu zama masu shiryuwa ba ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Shi yasa duk wani abu da kai, to kar ka kalli ƙoƙarin ka. Wannan wani nau'i ne na fana'i, kuma fana'i ne shar'antacce. Ka daina kallon ƙoƙarin ka a koyaushe. Duk abin da za ka yi na ƙoƙari wajen taimakawa addini, wajen yawaita ibada da sauran abubuwa da mutum zai yi na bajinta, to kar ya kalli kansa har kansa ya burge shi, har ka burge kanka. Kar ka yi wannan, kar ka kalli kanka da kanka. Me za ka kalla? Za ka kalli falalar Allah ne. Allah ne subhanahu wata'ala cikin falalarsa ya ni'imta ka da wannan ni'imar, ya baka damar aikata wannan aikin alkhairi. To wannan fana'i ne shar'i wanda ya dace da shari'a. Sannan akwai alfana albidai, fana'i na bid'a, wanda shi da suqutu takalif, wanda suke fassara shi da wai dokokin shari'a za su faɗi daga kan wanda yi wannan fana'i. Da zarar mutum ya yi fana'i, to dokan shari'a ta daina aiki a kansa, babu halal babu haram a kansa. Wannan fana'i ne na bid'a. Mutum ya yi fana'i, shi kenan yanzu babu halal babu haram a kansa. Shi kawai yana biyu abin da zuciyarsa take so ne. Duk abin da ya kamata ya yi, Allah ne ke kimsa masa shi a zuciyarsa ya aikata. Duk abin da ya ji zuciyarsa tana sha'awa, to shine daidai. Wannan wani nau'i ne na fana'i irin na yan bid'a. Ko kuma su kira shi zaubanul insani fi zatillah. Akwai fana'in da suke cewa wai dan adam ya narke a cikin zatin Allah, shine abin da suke kira wahdatul wujud ko kuma hululi. Dan adam zai narke a cikin zatin Allah, shi ma har ya zama Allah. To kaga wannan ya zama ne, ya zama fana'i na shirka. To suka ce shi sharaɗi ne wannan as-sama na biyu, wanda duk zai yi shi ya zama wanda zai yi shi ya zama yayi fana'i an ahwal bashariyya, daga halayya irin na yan adamtaka, wa tanaqqi min asar al-huzuz, ya zama kuma ya tsabtace, ya tsarkaku daga tasirin rabo irin na duniya, wato abubuwa na bukatun duniya, bi zuhurin ahkam al-haqiqa, ta hanyar bayyanar hukunce-hukunce na haƙiƙa, shine sultani na tauhidi. Sultani na tauhidi kuma in sun kira shi suna nufin wahdatul wujud, ya zama kawai ba abin da yake gani sai Allah, kansa ma shi kansa yana ganin cewa shi Allah ne. To sai wanda ya yi irin wannan fana'in ne yake halatta ya yi wannan as-sama din na biyu. Amma shi wancan as-sama na farko shi yana halatta ne ga wanda yake da ilimin shari'a, ya san sunayen Allah da siffofin Allah, kuma ya zama zuciyarsa tana faɗake, bai yi fana'i ba, bai narke ba, bai ɓace ba, bai manta kansa ba, a yana cikin hayyacinsa, yana cikin tunaninsa. To shi yake halatta ya wannan as-sama din na biyu. Wannan shine abin da Kushairi ya nakalto, bai danganta wannan magana zuwa ga wani malami ba, ya ce dai ana cewa. Ibn Taymiyyah ya ce qultu, sai nake cewa qawluhu ma'rifatul asami was sifat, fadar Kushairi da ya ce ba wanda zai yi wannan as-sama din na farko sai wanda ya san sunayen Allah da siffofinsa, ya'ani asma'ul haqqi wa sifatuhu, yana nufin sunayen Allah da siffofin Allah. Wa dhalika li'anna al-masmu'a huwa al-mashru' min as-sifat allati yusifu biha al-makhluqun. Yace wannan kuma ana buƙatar ya zama ya san sunayen Allah da siffofinsa, saboda abin da zai saurara ɗin nan huwa al-mashru', shine abin da shari'a ta shar'anta a saurara, kaman alqur'ani, min as-sifat allati yusifu biha al-makhluqun, daga irin siffofin da halittu suke sifata Allah da su, irin siffofin da halittu suke sifata Allah da su, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin alqur'ani da hadisai ingantattu na manzon Allah. Ma'ana zai saurari as-sama ash-shar'i ne, wanda zai yi as-sama ash-shar'i, sauraro da ya dace da shari'a, zai saurari qur'ani ko hadisai ko wa'azi, to dole zama yana da ilimi, sannan kuma ya zama ya san sunayen Allah da siffofinsa, domin za a yi ta ambatan sunayen Allah da siffofinsa ne. In ba ya da ilimi a kansu sai ya faɗa cikin kafirci. Yace wa hum inna ma ya'khuduna maqsulahum minha bi tariqati al-ishara wal i'tibar kama taqaddama. Su sufaye waɗanda suka yi fana'i, su suna karɓo manufofinsu daga sunayen Allah da siffofinsu. Idan sun ji an ambaci sunayen Allah, an ambaci siffofin Allah, to su suna kalato, ko idan sun ji as-sama, as-sama ɗin da yake kunshe da ambaton Allah, to suna karɓo manufofinsu ne minha, daga wannan as-sama ɗin, bi tariqatil ishara, ta hanyar ishara. Ni bayani akan menene ishara a baya. Wal ittibar, Ta hanyar kuma i'tibari, in sun ji maganar Allah ko sun ji sunan Allah, to za su fassara shi da wani abu ne ba yadda shari'a take fassarawa ba, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata a baya. Fa yahtaju zalika ila an nufarriqa bayna ma yusafu bihi ar-rabb wa yusafu bihi al-makhluq. To sai ya zamo fa yahtaju zalika, sai wannan ya buƙaci ila an nufarriqa, zuwa ga murabi, baina ma yusafu bihi ar-rabb, tsakanin abin da ake sifata Ubangiji da shi, wa yusafu bihi al-makhluq, da kuma abin da ake sifata halitta da shi. Dole mu iya rabewa, mu gane wannan abu ne da ake sifata Allah da shi, wannan abu ne kuma da ake sifata halitta da shi. Mu san sunayen Allah da sifofinsa, mu san abin da ya dace a sifata Allah da shi da abin da bai dace a sifata Allah da shi ba. In ba haka ba, sai mutum bai san wannan ba, to sai ya fada cikin kafirci. Li Allah taj'ala tilka sifati sifat Allah, domin kada ka mayar abin da sifatillah, domin kada ka mayar da waɗancan sifofi na halitta su zanto sifofi ga Allah. Fa yakunu fitnatan wa kufran, wannan sai ya zama fitina kuma ya zama kafirci. Hadha idza kana sahibuhu sahiyan ya'lamu ma yaqulu. Wannan idan ya kasance ma abucin wannan as-sama din yana falke, ya san me yake faɗa. To shine ake buƙatar zama yana da ilimi na sunayen Allah da siffofinsa kafin ya saurari wannan as-sama din. Wa amma idza kana faniyan an ash-shu'ur bil kainat, amma idan ya riga ya narke, ya daina jin shu'urin wasu kasantattu, bai san akwai wata kasantuwa ba in banda ta Allah, ya riga ya yi fana'i, yana ganin cewa komai ma Allah ne. To lam yuhmal qawluhu ala dhalik li adami shu'urihi bihi, to ba za a ɗora maganar akan wannan ba saboda shi ba ya da wannan shu'urin. Ba za a ɗora maganar akan wannan ba saboda shi ba ya da wannan shu'urin, a ce ya bambance tsakanin siffofin Allah da siffofin halitta, wannan siffar Allah ce, wannan siffar halitta ne, ba a sifata Allah da kaza sai dai a sifata shi da kaza. Shi ba ya da ma wannan shu'ur, bai san akwai bambanci tsakanin halitta da mahalicci ba, baya ganin bambanci, balantana har a ɗora maganarsa akan wannan. Fala budda an yakuna sha'iran bil ahwal bashariyya, idan har zai yi wannan as-sama din na farko, dole zama yana da shu'uri na ahwal irin na yan adamtaka, dole ya zama yana da shu'uri na ahwal irin na yan adamtaka, yana iya bambance tsakanin ɗan adam da halitta, abin nan da dabba, yana gane bambanci tsakanin Allah da halitta. To sannan yayi wannan as-sama din. Wa yakunu mutanaqqiyan anil huzuz al-bashariyya, ya zama kuma ya tsarkaku daga rabo irin na yan adamtaka, irin ɗan abin ɗan adam yake sha'awa, wato abubuwa na duniya, allati tumilu ila al-makhluqat, irin waɗanda suke karkata zuwa ga halittu. Wa zalika bi zuhuri sultan at-tauhid ala qalbihi, wanda wannan ko zai faru ne ta hanyar bayyanar sultanin tauhidi akan zuciyarsa. Sultanin tauhidi shine ya ɗayanta komai, ya ɗayanta kowa, ya riƙa ganin komai ma Allah ne. Wa huwa qawluhu zuhuru ahkam al-haqiqa, shine ma'anar maganarsa da ya ce zuhuru ahkam al-haqiqa a cikin maganarsa. Wa hadha at-tafsil, ya ce wa hadha at-tafsil, to wannan tafsilin da muka yi, inji Ibn Taymiyyah, yahtaju ilayhi man yastahsinu ba'd anwa'i as-sama' al-muhdas li ahli at-tariq ila Allah. Wanda yake da buƙatar sa shine wanda yake ganin akwai as-sama wanda yake mai kyau ne, ya halatta, wanda kuma kirkiransa aka yi ga ma'abutan ɗariƙa zuwa ga Allah. Ma'ana wannan tafsiri da muka yi ɗin nan, wanda yake da buƙatar sa shine wanda ya yarda akwai as-sama wanda yake mustahabbi. Kun gane? Wanda ya yarda akwai sama mustahabbi, sama irin nan bid'a wanda yake muhdas amma kuma mustahabbi, to shi yake buƙatar wannan tafsirin. Amma mu da ba mu yarda akwai wani as-sama mustahabba, wannan tafsirin bai da wani amfani a wajen mu. To da kwata kwata ba ma yarda akwai wani as-sama al-muhdas ba, in dai ba sauraron alqur'ani da sunna ba, ba ma yarda akwai shi ba, ba mu yarda da mustahabbancin wani as-sama ba wanda ya saba wa shari'a, balantana mu buƙaci wannan tafsirin. Wanda yake da buƙatar wannan tafsirin, in ji Ibn Taymiyyah, shine wanda ya yarda akwai wani nau'i na as-sama al-muhdas wanda ma'abuta ɗariƙa zuwa ga Allah suke da shi, suke ganin kyansa, suka yarda da shi, to su suke buƙatar wannan tafsirin. Yace wal fitnatu tahsulu bis sama'i min wajhayn, ya ce ita fitina tana faruwa ta hanyar sauraron kiɗa da waƙa da as-sama al-bid'i Ta fuskoki guda biyu. Fitina tana faruwa ta fuskoki guda biyu ta dalilin sauraron as-sama irin na biɗa. Min jihatil bid'ati fi din, fitina ta farko ta sashen biɗa a cikin addini. Wa min jihatil fujuri fi dunya, fuska na biyu ta sashen fajirci a duniya. Duk wanda zai yarda da as-sama to zai haɗu da wa'annan fitintunin guda biyu: fitinar ya aikata biɗa da fitinar fajirci da zai ci karo da shi a duniya. Amma al-awwal, amma na farko wanda shine fitina da ta shafi biɗa a cikin addini, falima qad yahsulu bihi min al-i'tiqadat al-fasida fi haqqillah, saboda abin da zai faru da shi ta dalilin sauraron as-sama irin na biɗa na wasu aƙidu wanda suke lalatattu a cikin haƙƙin Allah. Duk wanda zai bi da as-sama irin na yan biɗa, kasidu, kiɗa da waƙa, wannan waƙe-waƙen da suke yi da sunan majalisi, za ka ji shirkoki ne kawai a ciki. Ba abin da ake in ma yabon manzon Allah ne ake, za ka ji akwai guluwi, ana siffata manzon Allah da siffofi irin na Allah. Idan kuma Allah ne ake yabo, sai kaga ana tauye matsayin Allah subhanahu wataala. To sai ga mutum ya samu wasu aƙidu ne gurɓatattu a haƙƙin Allah a cikin wannan as-sama din na biɗa, aw al-iradati wal ibadat al-fasida allati la tasluhu lillah, ko ya samu wasu manufofi na zuci ko kuma wasu ibadu lalatattu wanda ba sa inganta a bauta wa Allah da su. A cikin wannan as-sama din zai samu wasu manufofi na zuciya, ya kuma samu wasu ibadu gurɓatattu wanda ba sa inganta a bauta wa Allah da su. Ma ya suddu anhu min al-i'tiqadat as-salihah wal ibadat as-salihah, tare da abin da wannan as-sama din zai yi masa na kange shi daga aqidu ingantattu da kuma ibadodi ingantattu. Illa biyu ke. Bayan as-sama din ya ja shi ya kai shi zuwa ga samun wasu gurbatattun aqidu da wasu gurbatattun ibadu wanda ba sa inganta a bauta wa Allah da su. Abu na biyu kuma za su kange shi daga samun aqidu ingantattu. Wannan kiɗa da waƙan zai kange shi daga samun lafiyayyun aƙidu da kuma lafiyayyun ibadodi wanda Allah ya shar'anta, zai ta yin nesa da su. Taratan bi tariqil madadda, wani lokaci ta dalilin kishiyantar juna da aka samu tsakanin abin da as-sama din yake koyarwa da kuma abin da shari'a take koyarwa, sai a samu cin karo. Kuma shi tunda ya gamsu da as-sama din albidai, to kaga zai bi abin da ya zo a cikin wannan as-sama din ya bar abin da shari'a ta zo da shi, saboda an samu cin karo. A cikin abin da yake sauraro na kasidu da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, zai ga ana maganar istighasa da manzon Allah, ka nemi agajin manzon Allah in za ka faɗi, ka nemi agajinsa. Za ga ana sifata manzon Allah da sanin gaibi, zai ga ana sifata manzon Allah da siffofi irin na Allah da sauran abubuwa irin wannan. Kuma an nuna masa yin hakan daidai ne, matsayin manzon Allah ne. Ai mai alburda ya riga ya ce fada madda athul nasara fi nabiyihim, ka ƙyale abin da nasara suka yi da'awa game da annabin su annabi Isa, ya ce wa qul ma shi'ta madahan fihi wahtakimi, sannan ka faɗi duk abin da kaga dama akan manzon Allah a matsayin yabo, sannan kuma ka kyautata. Wa qul ma shi'ta madahan fihi wahtakimi, duk abin da kaga dama faɗi game da manzon Allah, abu ɗaya kawai zaka ce, kar ka faɗi irin abin da nasara suka faɗa wa annabin, suka ce masa ɗan Allah. In dai baka ce masa ɗan Allah ba, to duk abin da ka gaya masa daidai ne. To ya riga ya gamsu da wannan. Yasa duk abin da zai ji ana faɗa a cikin kasidun, abin dogaro na Muhammadu Karim, menene abin dogaro na Muhammadu Karim mustaqim Karim, faɗi yanzu ko ka riƙe waƙar Karim, Karim mustajab take cewa, ma'ana mai karamci ne, mai amsa addu'a. In ka yi ka roƙe shi zai amsa. Wannan duk manzo Allah ne, karim mustajab, manzo Allah karimi ne. Sannan kuma wannan ba shakka karimi ne, amma mustajab wannan sifar Allah ne. Allah ne wanda yake amsa addu'a in an roƙe shi. Amma yujibul mutarra idza da'ahu, wannan matsayi ne na Allah subhanahu wataala. To shi wannan ya yarda da wannan. To tunda kawai ya yarda da wannan, wannan ko maganar ta kishiyanci abin da shari'a ta zo da shi, kaga an samu cin karo. To yardarsa da wannan zai sa yi watsi da abin da shari'a ta zo da shi na korewa manzon Allah matsayin allantaka.
Manzon Allah bawa ne, ma'aiki ne daga wajen Allah subhanahu wataala, bawa ne, manzon Allah ne, fiyayye ne a cikin halittun Allah baki ɗaya, amma matsayinsa bai kai matsayin Allah ba. Ba a neman agaji da shi, ba a addu'a a roƙe shi. To kaga in ka yarda da wannan, to ka rabu da wannan. Wa taratan bi tariqil ishtighal, wani lokacin kuma ta hanyar shagaltuwa. Fa inna an-nafsa tashtaghilu wa tastaghni bi hadha an hadha, zuciyarsa sai ta shagaltu, sai ta wadatu da wannan kaɗe-kaɗen da kasidun, sai ta yi watsi da Qur'ani, ta yi watsi da sunna. Ɗayan biyu ne, saddu ɗin zai faru ta hanyoyi guda biyu: ko dai gaba an samu cin karo tsakanin abin da as-sama ɗin yake kira zuwa gare shi da kuma abin da shari'a take kira zuwa gare shi. Daga in ya rinjayar da janibi as-sama, zai watsi da shari'a ne. Hanya ta biyu kuma ta hanyar shagaltuwa, zuciyarsa za ta shagaltu da kasidu da waƙe-waƙe da sauransu. Wannan zai sa ya manta Qur'ani, ya manta sunna. In ka ce karanta maka ayan Qur'ani, ba zai iya ba. In ka ce karanta maka hadisi manzo Allah, bai san shi ba, saboda ya shagaltu da wancan ya bar wannan. Sai da kiɗa da waƙan ne suka toshe shi daga sanin ne abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi. To wannan fuska na farko kenan ta sashen abin da zai faru da shi ta dalilin wannan sauraro irin na bid'a. Kaga zai ci karo da wannan fitinar mai jihatin bid'a fi din, ta sashen bid'a a cikin addini. Zuwan wannan bid'ar da aka yi, daman Imam Malik yana cewa duk wata bid'a da ta zo sai ta ci karo da wata sunna. Yace duk wata bid'a da mutane za su kirkira sai sun tozarta wasu sunna misalin daidai da irin abin da suka kirkira na bid'a. Ba waɗansu mutanen da za su kirkiri wata bid'a face sai sun tozarta wani abu na sunna da gwargwadon yawan bidiyoyin da suka kirkira. Amma da zaran bid'a ta zo, to za ta yi faɗa ne da sunna. Duk wata bid'a to ta ci karo ne da wata sunna. To ɗayan biyu ne: ko dai sunnar ta ƙwace gurin sai bid'an ta tafi don ba sa zama tare, ko kuma bid'ar idan ta yi ƙarfi ta ƙwace gurin, to sunna za ta yi ne, za ta tafi. Haka ba wata bid'a da za a kirkira sai ta ci karo da wata sunna, ko kuma sai ta yi faɗa da wata sunna, ko kuma sai ta yi dalilin wato ɓacewar wata sunna. To ashe kaga ita bid'a ba taimakawa addini take yi ba, lalata addini take yi. Da zarar an kirkiro ta, to za ta zo ta yi faɗa da wata sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ji wa mutane sabbi an sabilillah, dan ba a shagaltu da ita a ƙyale abin da manzon Allah ya zo da shi. Yanzu ka dawo ka kalli yan bid'a yadda rayuwarsu take. In an koma janibin Alkur'ani da hadisi, za ga ba su da ƙarfi ta nan ɓangaren, ba su da ƙarfi ta ɓangaren Alkur'ani da sanin Alkur'ani da ilimin Alkur'ani da hadisi. Ba sa ma so ana karantawa, faɗa ma suke idan ana karanta Alkur'ani, ana karanta sunna. Haka rayuwarsu yake, so da kawai a yi ta karanta karamomin waliyai da sauran abubuwa irin wannan. Wannan illar da as-sama zai masa kenan ta sashen bid'a, kasancewarsa bid'a ne a cikin addini. Wa amma al-fujuru fi dunya, amma abin da zai haifar masa na fajirci a duniya, falima yahsulu bihi min dawa'i zina wal fawahish wal ithm wal baghi ala nas. Saboda abin da zai faru da shi, shi wannan sauraron kiɗa da waƙa din, na jan mutane zuwa ga zina, sha'awar zina, sha'awar alfasha, wal ithm da zunubi, wal baghi da zalunci, ala nasi akan mutane. Da zarar mutum ya shahara da sauraron wannan kasidon da kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen, to za ka ga sha'awar zina tana shiga zuciyarsa. Na sha gaya muku cewa mazinata idan suna son su yi zina da mace suka kasa shawo kanta, da zarar sun sa mata kiɗa da waƙa sai su samu dama su shawo kanta, saboda kiɗa da waƙa yana tada fitina, yana tada sha'awa a zuci, wanda sai ya haifar da alfasha irin su luwaɗi, irin su maɗigo da sauransu, da aikata zunubi da aikata zalunci akan mutane. Fa fil jumlati, da haka dai a dunkule, jami'ul muharramati qad tahsulu fihi, dukkanin abubuwa da Allah ya haramta to za su iya faruwa a cikin sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wa huwa ma zakara Allah fi qawlihi, abubuwan da Allah ya haramta din kuma su ne abin da Allah ya ambace su a cikin faɗin sa: qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghi bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Ce kul, ka ce da su, inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kadai abin da Ubangiji na ya haramta shine dangin alfasha, ma zahara minha wa ma batan, abin da ya bayyana daga gare ta da abin da ya buya.
Duk Allah ya haramta wannan, kowace irin alfasha. Wal ithma wal baghya, da kuma dangin zunubi, wal baghya, da kuma zalunci, bi ghairi al, ba bisa haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, kuma Allah ya haramta ku yi shirka da Allah bisa ga abin da bai saukar da wani dalili a kansa ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma Allah ya hana ku faɗi wata magana ku jingina wa Allah irin maganar da ba ku da ilimi a kanta. Alqawlu ala Allahi bila ilm. In dai har mutum ya zama aikinsa ne sauraron kaɗe-kaɗe, wake-wake, to duk waɗannan zunuban sai ya aikata su, dukkan su sai ya aikata. Za a samu yana aikata alfasha ta dalilin sauraron kaɗe-kaɗe, za a samu yana aikata zunubi, za a samu yana zalunci, za a samu yana shirka, yana alƙawlu ala Allah bila ilm, duk sai an same shi da wannan. In dai mutum zai mai da hankali akan sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake irin na bid'a. Qala Abul Qasim, bala ya kare da wannan gabar, zai ɗauko wata sabuwa. Qala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce wa huqiya an Ahmad bin Abul Hawari annahu qala, an hakaito daga wani mai suna Ahmadu bin Abul Hawari annahu qala, shi Ahmadu ya ce sa'altu Aba Sulaiman anis sama, wai na tambayi wani malami da ake kiransa Abu Sulaiman game da as-sama, sauraron kiɗa da waƙa, me zai ce akan wannan? Fa qala, sai ya ce min isnaini ahabba ilayya min al-wahidi, idan ya kasance daga mutum biyu shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da ya kasance daga mutum ɗaya. Mana idan mutum biyu ne suka haɗe suna yi, shi na fi so. In sun ƙaru sun zama uku, na fi son haka. In sun zama huɗu, har su zama 10, har su yi yawa. Ya fi soyuwa a gare ni fiye da ya kasance daga mutum ɗaya. Qultu, Ibnu Taymiya ya ce sai na ce hadhihi al-maqalatu zakaraha mursalatan, wannan maganar Kushairi ya ambace ta mursala, ya yi irsalin ta, ya ce wa hukiya an Ahmad bin Abil Hawari, kaga ruwaya ce mursala, bai ambaci isnadi cikakke ba. Kuma ya faɗa a baya duk abin da Kushairi ya yi irsalinsa a cikin risalatul Kushairiyya, to an bi diddigi an samu yawanci duka ƙarya ne. Duk abin da ya irsali bai kawo shi da cikakken isnadi ba, to an bi diddigi an samu dukkan sa ƙarya ne. Haka wannan irsali da yayi a nan fala yu'tamadu alaiha, ba za mu dogara da wannan maganar cewa tabbas Ahmad bin Abdul Hawari ya faɗa ba. Ba za mu dogara akan wannan magana ko wannan irsali na Kushairi ba. Wa in urida biha as-sama al-muhdas, to idan har ana nufin as-sama al-muhdas da wannan magana da ya ce faruwarsa daga mutum biyu shi na fi so fiye da faruwarsa daga mutum ɗaya, ya zama kuma ana nufin as-sama al-muhdas, fa hiya batilatun an Abi Sulaiman. Wannan maganar ƙarya ce aka kirkira aka jingina wa Abu Sulaiman. Fa inna Aba Sulaiman radiyallahu anhu lam yakun min rijalis sama, ya ce saboda Abu Sulaiman Allah ya yarda da shi bai kasance daga mazajen as-sama ba. Haka ashe ana iya cewa wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu. Shi Ibn Taymiyyah ya ce wa Abu Sulaiman ad-Darani ya ce masa radiyallahu anhu, ana iya faɗa, amma a istilahi da muka sani shi da sahabbai su suka keɓanta da radiyallahu anhu, wanda ba sahabi ba sai a ce rahimahullah, in yana raye a ce hafizahullah, annabawa a ce alaihi salam. Wanda shine istilahi ma'ruf a wajen Ahlus sunna. Amma ba laifi ba ne kuma dan ka saba, ba laifi ba ne mutum ko yana raye ta ce rahimahullah, ba laifi ba ne. A ko kuma ka cewa wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu, shi ma babu laifi akan wani. Yasa ana Ibnu Taymiya ya ce fa inna Aba Sulaiman radiyallahu anhu lam yakun min rijalis sama. Abu Sulaiman baya daga cikin ma'abuta sauraron kiɗa da waƙa, yana daga cikin sufaye da ba su yadda da asama ba. Wala ma'rufan bi hudurihi, ba a san cewa mutum ne da yake halartar majalisin asaba ba. Kama annal Fudail bin Iyad, kamar yadda Fudail bin Iyad shi ma haka, wa Ma'rufan al-Karkhi, da Ma'ruf al-Karkhi rahimahum Allah, Allah ya ji kansu da rahama, wa nahwihima, da kwatankwacin su. Wa'annan duka lam yakuna mimman yahduru hadha as-sama, ba su kasance daga cikin wanda suke halartar majalisin as-sama ba. Ashe kai Kushairi ka kawo wata ruwaya mursala daga Ahmad bin Abul Hawari, shi kuma ya ce ya ji Aba Suleiman ya ce Wai as-sama min isnaini ahabba ilayya min wahid, wannan magana bata tabbata zuwa ga Abu Sulaiman ad-Darani ba, an kirkira masa ƙarya da kawai an jingina masa, haka ba gaskiya ba ne. Mu wuce na gaba. Qala Abul Qasim, Abul Qasim al-Qushairi ya ce su'ila Abul Husayn an-Nuri ad-Sufi, an tambayi Abul Husayn an-Nuri game da sufi, wane ne sufi? Fa qala, sai ya ce man sami as-sama'a wa asara al-asbaba. Sufi shi da wanda yake sauraron kiɗa da waƙa kuma ya zaɓi sabubba, wa asar al-asbab, kuma ya zaɓi al-asbab, ma'ana ya zaɓi sababi, ya dogara da sababi. Saboda su sufaye, cikakkun sufaye, su suna ganin riƙo da sababi na ƙasu ne a tawakkalin mutum. Idan mutum zai riko da sababi, to an samu tawaya a cikin tawakkalinsa. Sun yarda da sababi, ba kamar Mu'tazila da irin su da su yarda da asbab ba. Su sun yarda da al-asbab. Jiya ma cikin tafsiri mun wannan bayani. Sun yarda da al-asbab, amma suna ganin wanda yake riko da su to akwai tawaya a cikin tawakkalinsa, bai da cikakken tawakkali. Mai cikakken dogaro ga Allah sai ne irin na yan tabligh, ya bar mata da ciki, ba abinci ba shinkafa, ya ce yayi kuruji, Allah zai kawo. Kada ya riko da wani sababi, kada ya je kasuwa, kada ya kasuwanci, Allah zai ciyar da shi ya shayar da shi. Wannan shi ne cikakken tawakkali a wajensu, wanda wannan Sayyidina Umar ya fassara shi da tawakkuli lokacin da ya ga wasu mahajjata mutanen Yemen za su tafi aikin haji babu guzuri. To su wane ne ku? Suka ce nahnul mutawakkilun, ya buɗe masu tawakkali. Ya ce a'a, antumul mutawakkilun, to ku masu tawakkuli ne ba tawakkuli ba. At-tawakkul shi ne wato yin watsi da sabubba, shi da tawakkuli, rafdul asbab, mutum ya yi watsi da sabubba ko kuma ya riƙa kallon su a matsayin naƙasu, riko da sababi, ya riƙa kallon riko da sababi a matsayin tawaya, wanda yin hakan suka ne ga shari'a. Wai da aka tambayi Abul Husain An-Nuri game da waye sufi, sai ce man sami as-sama, wanda ya saurari kiɗa da waƙa, wa asar al-asbab, kuma ya zaɓi al-asbab, ya fifita al-asbab. Qultu, Ibnu Taymiyyah ya ce hadha an-naqlu mursal, wannan naqalin shi ma dai mursal ne, don cewa su'ila Abul Husain An-Nuri, ina isnadi? Babu. Shi ma kaga ruwaya ce mursala, wala yu'tamadu alaiha, daka ba a dogara da wannan irsali na Kushairi. Wala alla al-maqsud bi hadha, in ma maganan ya tabbata, mai yiwa abin da Abul Husaini yake nufi in ya tabbata ya faɗa. Wala alla al-maqsud bi hadha huwa as-sufi al-mazmum, suna nufin sufi wanda yake abin zargi, ba sufi ba wanda yake abin yabo. Ta fatan fahimta, yana nufin sufi wanda yake abin zargi, ba sufi abin yabo ba. ولعل المقصود بهذا هو الصوفي المذموم عنده، صوفي wanda yake abin zargi a wajensu, almudda'i at-tasawuf, wanda yake da'awar sufanci, yana da'awar sufanci amma kuma ya zama abin zargi. Fa innahu jama'a baina ithar as-sama, baina isari as-sama alladhi yadullu ala al-ahwa'i al-batila wa da'f al-iradati wal ibada wa isar al-asbab allati tanqusuhu indahum an tawakkul. Me yasa ya zama sufi abin zargi a wajensu? Saboda shi jama'a baina isari sama, ya hada tsakanin zaɓen sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake da kasidu, alladhi yadullu ala al-ahwa'i al-batila, wanda yake nuni zuwa ga biyewa son zuciya wanda yake mara kyau, lalatacce. So a wajensu idan har mutum zai zaɓi as-sama ya zama wato, ko kuma a wajen ire-iren su waɗanda ba su yarda da as-sama ba, su suna ganin sufin da zai tasirantu da as-sama to abin zargi ne, saboda yana bibiyar abin da zai sa masa sha'awar zuciya, irin sha'awar da take batila. Ya haɗa tsakanin wannan wa da'fil iradati wal ibada, da kuma raunin irada da kuma raunin ibada. Domin duk wanda zai tasirantu da as-sama, za ka same shi da rauni a iradansa, za ka same shi kuma da rauni a ibadansa. To ya haɗa tsakanin wannan wa isarin asbab da kuma zaɓen sabubba allati tanqusuhu indahum an tawakkul, wanda riƙo da sababi yana tauye sufi a wajensu daga tawakkali, ana yana tauye tawakkalin sufi. Su cikakken sufi a wajensu shi da wanda baya riko da sababi, zai shige kogo, abinci Allah zai kawo, Zai shige wani kogo, Allah zai kawo. Idan wani almajirin sai ya bara ya samu abinci ya tabbo shi a cikin kogon ya kawo masa, to kaga Allah ya kawo. To in gaskiya ne riko da sababi abu ne da yake tauye tawakkali, to ai bai kamata shi sufin ya ɗauko loma ya sa a bakinsa ba, dan shi ma riko da sababi ne. An kawo tuwon an aje a cikin kwano, sai ka bari lomar ta taso da kanta ta shiga bakinka. Amma dan bai za ka yanko loma har ma ka ga loman ta yi karama, ka ƙaro, ka wabto, ka yanko, ka ɗaga, ka sa baki, ka tauna, ka haɗiye, kuma ka dawo kana zargin riko da sababi. Ai shi ma riko da sababi ne. Wannan lomar da ka ɗauko ka ci, ka yi riko da sababi. To su suna ganin tawaya ne mutum ya riko da sababi, tawaya ne a tattara a cikin tawakkalin mutum. To kasancewar shi wannan sufin ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, yana sauraron as-sama wanda abu da yake tauye irada, yake tauye ibada, sannan kuma ya yi riko da asbabu saboda abu da yake tauye tawakkali, to shi yasa suke zargin shi. Fa da'ufa qawluhu ya'budu Allah, to sai kasancewarsa yana bautar Allah sai ya rauni. Wa da'ufa qawluhu yasta'inuhu, haka kuma kasancewarsa mai neman taimakon Allah kadai, mai dogara ga Allah kadai, yayi rauni. Ibadarsa ta yi rauni ta dalilin sauraron as-sama, tawakkalinsa ya yi rauni ta dalilin riko da asbabu. Sai zama kenan irin sufin da suke zargi ne, ba irin sufin da suke yabo ba. To tun da shi wannan sufin zarginsa ake yi, to ashe ba za a ɗauko wannan ayi hujja da maganar akan halaccin as-sama ba. Zarginsa ake yi akan yayi as-sama, ya saurari kiɗa da waƙa, sauraron da ya janyo masa rauni a cikin ibada, zarginsa ake, ba yabansa ake yi ba. To dan me za ka ɗauko a ƙadiyar da ake zargin mutum a kanta ka kawo ta a mahallin da kake so ka samar da yabo akan abu? So kake ka yabi as-sama, sai ka ɗauko maganar da aka yi ana zargin da mai sauraron as-sama, maganar da aka yi ana zargin mai sauraron as-sama, sai ka ɗauko ta kake so ka yi hujja da ita akan yaban as-sama. Kaga abin da ba zai yi ba kenan. Wannan sun zama kiyasi ne ma alfari, kana son ka haɗa abubuwa guda biyu da ba zai yi ba, kamar abin da malikiya suka yi wajen kiyasin ɓarawo da za a yanke masa hannu da sadaki da za a ba wa mace. Kiyasin su rubu dinar, dole sadaki da za a ba wa mace ya zama bai kasa ga rubu dinar ba. Me ya hujjar ku? Suka ce an ce a yanke hannun ɓarawo idan abin da ya sata ya kai kimar rubu dinar. To sai muka yi kiyasi cewa to shi ma dole tun da shi wannan gaba ce aka yanke, to shi kuma wannan wata gaba ce za a halatta, to dole ya zama abin da za a biya ya zama ya kai kimar rubu dinar. Haka wani kiyasi ne wanda bai dace ba, kiyasin ne ma alfarik. Wannan ita gabar talafa ta aka yi, aka lalata ta, wannan kuma gabar amfani za a yi da ita. Kaga ba za a yi kiyasin abin da aka lalata ba da abin da za a zo a yi amfani da shi ba. A yi kiyasin wannan kiyasi, haka wannan kiyasi na malikiya ba karɓaɓɓe ba ne a wajen malamai. Sadaki ana iya yin sa ko da bai kai rubu dinari ba, domin a malikiya in aka yi sadakin da bai kai rubu dinar ba auren bai yi ba, aka yake a malikiya. To kaga irin wannan kiyasin ana zargin wani da yayi a sama, sai kuma ka ɗauko shi ka kawo shi a mahallin yabo, wannan kuskure ne. Wa illa, ya ce in ba haka ba, fannuri la yaj'alu hadha shartan fi sufi al-muhaqqiq. Nuri baya sanya wannan a matsayin sharadi a tattare da sufi, tabbataccen sufi baya sanya wannan a matsayin sharadi, ya zama dole sai yana as-sama, yana sauraron kiɗa da waƙa, kuma ya zama ya wato ya yi watsi da asbab, sannan ya zama cikakken sufi. Annuri baya sanya wannan a matsayin sharadi. Sannan ya ci gaba ya ce qala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce wasu ila Abu Ali ar-Rawdabari ad as-sama'i yawman. Wata rana an tambayi Abu Ali ar-Rawdabari game da kiɗa da waƙa a wata rana. Fa qala, sai ce laitana takhallasna minhu ra'san bi ra'sin, ina ma mun kuɓuta daga gare shi, ina ma mun kuɓuta daga gare shi, ra'san bi ra'sin, ma'anansa la lana wala alaina, ba tare da mun yi asara ba, ba tare da kuma mun samu wani abun yabo a ciki ba, wata riba a ciki ba. In balarabe ce ra'san bi ra'sin, ma'anansa la lana wala alaina, la ribha wala hasara. Ina ma a dai a ce mun kuɓuta daga as-sama din da muke yi, ba tare da mun samu wata riba ba, ba tare da kuma mun samu wata asara ba. Abu da nake ji mana tsoro, kada ya zama mu samu wata asara a ciki. To ina ma mun kuɓuta daga wannan asama din, Ba tare da asara ba, ba tare da riba ba. Abinda Kushairi yake so ya ce anan, ashe suna saurare, shi ne yake so ya nuna kenan Abu Ali ar-Rawzabari yana daga cikin malaman da suke sauraron kiɗa da waƙa, shi ne hujjar sa nan. Shi yasa da aka tambaye shi game da wannan ya ce ina ma mun rabu da shi ba tare da asara ba tare da riba ba. Ibn Taymiyyah ya ce qultu, sai nace hadha al-kalamu min misli hadha ash-shaykh, wannan maganar daga irin wannan shehi alladhi huwa ajallul mashayikh, wanda yana daga cikin mafi girman shehunai, allazina sahibul Junaida, waɗanda suka zama almajiran Junaidu bin Abdullah, wa tabaqatuhu ko wa tabaqa abinna wa tabaqatuhu, da wanda suke tabakarsa, tabaqar Junaidu kenan, wanda suka yi zamani da su, suka yi zamani da shi ko suke daidai da shi wajen shehuntaka. Yuqarriru ma qaddamnahu, yana tabbatar da abin da muka gabatar din can a baya, min anna hudur ash-shaykh as-sama'a la yadullu ala madhhabihi wa i'tiqadi husnihi. Abinda muka faɗa din can a baya cewa dan an ga wani shehi ya je majalisin as-sama inda ake kiɗa da waƙa, ana kasida, ana rawa, ana dukan ƙirji, zuwan su gurin baya nuni zuwa ga ya yarda cewa wannan mazhabarsa ne ko kuma yana ganin sa cewa abu ne mai kyau. Zuwan sa gurin tana yawa wani dalili ne ya kai shi gurin, an gane ko ta iya ya samu kansa ne a gurin, an gayyace shi wata walima ko an gayyace shi wani abu da yake shar'antacce, sai a kuge da kiɗa da waƙa a gurin. Kawai sai a samu wani ya tashi ya rera, a samu wasu sufaye suna ta suma suna jazbewa, samun kansa ya a gurin ba yadda ya iya, amma ba da niyyar asawa ɗin ya zo ba. An yi wannan bayani a baya in ba ku manta ba, ni wannan bayani a baya. To kaga ashe wannan magana da muka faɗa gashi wannan magana tana ƙara tabbatar da ita. Ashe akwai sufin da yake halartar majalisin as-sama ko kuma halartar wani shehi majalisin as-sama, wannan baya nuni zuwa ga cewa yin hakan mazhabarsa ne ko kuma abu ne da yake kudurce kyansa. Fa innahu yatamanna alla yakuna alaihi fihi ithmun. Gashi shi wannan shehin Abu Ali ar-Rawzabari yana goyon kada ya zama yana da zunubi a cikin halartar da yi wa majalisin as-sama, bal yaqlusu minhu la alaihi wala lahu, abinda yake fata ya kuɓuta daga as-sama ɗin nan, la alaihi, ba tare da ya samu wani zunubi ba, wala lahu, ba ma tare da ya samu wata riba ba, dan ba ya je neman riba ba ne, ba ya je neman lada ba ne. Abinda yake fata kada wani zunubi ya hau kansa ta dalilinsa. Ya za a yi zanto zunubi bai hau kansa ba, ya zama musadafa aka samu, irin da muka yi bayani, musadafa aka samu ba da niyyar asama ɗin ya zo ba, aka samu musadafa abin ya faru, to irin wannan ba za a kama shi da laifi ba. Walau kana min jinsin mustahabbat, inda ya kasance yana daga jinsin mustahabbi a wajensa, lam yaqul dhalika fihi, to ba zai faɗi wannan magana game da shi ba. Inda yana kallon sa a matsayin mustahabbi, zai yi fatan ya kuɓuta daga gare shi ba tare da lada ba, ba tare da zunubi ba, ba zai wannan fatan ba, ba zai yi fatan kuɓuta daga gare shi ba. Mutumin da yake sallan nafila zai yi fatan ya rabu da ita ba zunubi ba lada? Abin da yake fata ya samu ladanta. Ashe inda ya ɗauki as-sama a matsayin mustahabbi ba zai faɗi wannan maganan ba. Lam yaqul dhalika fihi illa li taqsir al-mustami'i li jins al-fi'l, ba zai faɗi wannan maganan ba sai dan ya samar da ko dan ya nuna tafsirin mai sauraron as-sama. Duk mai sauraron as-sama to akwai wani abu na tawaya tare da shi, la li jinsin fi'li, ba wai domin jinsin aikin ba, la li jinsin fi'li. Lam yaqul dhalika fihi illa li taqsir al-mustami'i la li jinsin fi'li. Sai ya zama ya faɗi wannan abin ba zai faɗi wannan ba a tattare da as-sama, sai dan ya nuna tawayar mai sauraron, ba wai ya nuna tawayar aikin ba. Idan aikin mustahabbi ne to bai da tawaya a tattare da shi. In har aikin ya tabbata mustahabbi, jinsin aikin ba wani tafsiri a tare da shi, sai dai mai sauraro zama an samu tafsiri a tare da shi. Kamar yadda qiyamul layli mustahabbi ne ko ba mustahabbi ba ne, to kaga ashe babu suka a tattare da ni ita qiyamul layli, sai da a soki wanda ya je. Ta iwa in ya je yi wani abu da ya saba wa shari'a ko yi wani abu na taksiri, to za a soki taksirinsa. Kamar yadda zaka zo sallan farilla ka shiga sahu a kabbarta sallah, sallan farilla ce Amma kai a samu tafsiri a tare da kai, da haka ba za a soke sallah ba, sai dai a soke ka kai da ka samu tafsiri a cikin sallah. Mun gane, ka samu tafsiri a cikin sallah, shi yasa aka ce in ka gama sallan kana gamawa ka ce astaghfirullah, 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 saboda ka yi tunanin matarka, ka yi tunanin aikinka, ka yi wasu tunanin na duniya, ka yi wasu soshe-soshe, waiwaye waiwaye, wanda duka zai zama tafsiri a cikin ibada. Kenan sai dai ya faɗi haka dan ya soki mai sauraron, ba wanda ya soki aikin ba. Amma tun da kaga ya soki aikin, ya faɗi wannan maganar, wanda kuma maganar suka ce ga aikin, to ya nuna as-sama din ba aikin sa ba ne. Walaysa lahu an yaqula zalika illa an nafsihi. Da ka bai dace ya faɗi haka ba face ga kansa, tafsiri da aka samu ga kansa. Ba zai dace ya faɗi wannan maganar ba sai ga wani abin da ya ce tafsiri ne akan kansa, ba wai ya faɗi maganar da za ta soki aikin ba gaba ɗaya. La yaj'alu hadha hukman amman, ba zai faɗi wannan ko ya sanya wannan a matsayin hukunci ga mamme ba fi ahli dhalika al'amal, a tattare da ma'abutan wannan aiki. Domin wannan maganar da ya faɗa, muna fatan mu rabu da shi ra'san bi ra'sin, laitana takhallasna minhu ra'san bi ra'sin. Wanda kaga magana ce ga mammiya, magana ce dunkulalliya, ta shafe shi, ta shafi masu aikata irin wannan aikin nashi. Ka'ida ce amma ya ajiye, hukunci ne ga mamme. To ashe inda tafsirin ya shafe shi ne shi, to zai jingina maganar ne da kansa shi kadai, ba zai yi ta da yanayi wanda yake gamamme ba ko da salo wanda yake gamamme ba. Zai ba da misali don ku ƙara ganewa. Ya ce kama yurwa an Umar bin Khattab, kamar da ake ruwaitowa daga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, annahu kana yaqulu, Umar yana cewa wadattu anni anfalitu min hadha al-amri ra'san bi ra'si. Bai ce wadadna annana nanfalitu. Kun gane wannan? Sai ya jingina abin ga kansa, yana magana akan shugabanci da aka bashi da khalifanci. Sai ce wadattu anni anfalitu min hadha al-amri ra'san bi ra'sin. Kaga yayi kama da abin da wancan ya faɗa, shi ma ra'san bi ra'sin din ya faɗa. To shi ma Umar din haka ya faɗa. Hadisi kuma yana Bukhari da lamba ta 3915, hadisi Ibn Umar ya ce Sayyidina Umar yana cewa wadattu anni anfalitu min hadha al-amri, ni na yi buri a ce na kuɓuta daga wannan al'amarin na shugabanci ra'san bi ra'sin, ba tare da ina da lada ba, ba tare da ina da zunubi ba. An gane, ba wai dai shi shugabancin ba ya da lada ba, ba wai dai shi shugabancin abin zargi ba ne, ba abin zargi ba ne, abin da shari'a ta zo da shi. Al'umma ba za su zauna babu shugaba ba. An gane, shugabanci abu ne mai muhimmanci, malamai suna sa shi ma a babin aƙida, dole a samu shugaba a cikin al'umma. Shugabanci abu ne mai kyau, amma ya danganta da yadda ka yi shi. Ya danganta, tana yiwa ka yi shi ya zama maka hanyar aljanna, tana yiwa ka yi shi ya zama maka hanyar wuta. To shi sai na Umar abin da yake fata, ina ma a ce ya kuɓuta daga shugabanci da aka bashi na khalifancin musulmi, ko da a kaddara ma bai da lada, ma'ana bai yi wani abu da zai samu lada ba, in dai ba zai samu zunubi ba, ya kuɓuta la lahu wala alaihi, shi yana burin haka. Qala hadha ba'da tawallihi al-khilafa, ya faɗi wannan bayan an ɗora shi khalifanci, li farati khashyatihi alla yakuna qad qama bi huquqiha, saboda tsananin tsoronsa kar ya zanto bai tsayi wajen bayar da haƙoƙin shugabancin ba. Walam yaqul hadha fi Abi Bakr radiyallahu anhu, amma da ya tashi faɗa bai faɗi wannan game da Abubakar ba, bai faɗi wannan game da Abubakar ba, sai ya faɗa game da kansa. To da haka shi ma a raugabari ya kamata ya yi, sai ya faɗa game da kansa, kar ya haɗa da waɗansu. Amma shi cewa laitana takhallasna minhu ra'san bi ra'sin, amma shi sai na Umar ya ce wadattu, bai ce wadadna ba. Wadattu anni, ya nuna shugabanci abu ne mai kyau. Ya faɗi wannan saboda tsananin tsoro kada ya zama bai tsaye wajen bayar da haƙƙin shugabancin ba. Walai bai kul hadha fi Abi Bakr radiyallahu, bai faɗi wannan game da Abu Bakar ba. Bal ma yazalu yashhadu lahu bil qiyam fil khilafati bil haqqi, Sayyidina Umar bai gushe ba yana yi wa Sayyidina Umar abin nan sayyidina Abubakar shaida game da tsayuwa akan gaskiya a wajen khalifancinsa. Shaida yake masa, bai gushe ba yana ba da shaida Akan cewa shi shaida ne akan cewa Sayyidina Abubakar ya tsayu da gaskiya wajen aiwatar da gaskiya a cikin khalifancinsa, shaida yake bayarwa. Walidhalika kana Umaru, shi yasa ya kasance shi Umar khawfuhu yahmiluhu ala dhalika alqawli, tsoronsa kada zama shi an samu sakaci a cikin mulkinsa, wannan tsoron shi ya dora shi har ya faɗi waccan magana, wannan tsoron shi ya dora shi har ya faɗi waccan magana. Fa qawlu Abi Ali, to faɗar Abi Ali ar-Rudabari da ya ce da ya faɗa waccan da ta gabata, laysa min hadha jinsi, to baya daga cikin irin wannan jinsi na maganar Sayyidina Umar, bal wasafa ta'ifata kullaha bidhalik, shi ya sifata dukkan masu sauraron kiɗa da waƙa ne da wannan. Fa'alima annahu la ya'taqidu fihi annahu hasan, da wannan muka gado cewa ar-Rawdabari ba ya da aqidar cewa sauraron kiɗa da waƙa abu ne mai kyau, wa in kana fa'ilan lahu, ko da ko yana aikata shi, ko da ko yana sauraron, ba ya da aqidar cewa abu ne mai kyau ko abu ne wanda yake mustahabbi, bal ma fata yake su kuɓuta, la lahum wala alayhi, shi da abokanansa, abin da yake fata kenan. Ashe wannan magana ta Abu Ali ar-Rawdabari ba hujja ba ne a wajen Kushairi, ba hujja bace a wajen Kushairi da za ta halatta sauraron kiɗa da waƙa, wannan ba hujja ba ne. To haka za mu yi ta ɗaukar waɗannan hujjojin ɗaya bayan ɗaya, duk da sun kusa ƙarewa, shekara guda muka yi muna karatu a cikin wannan fasalin har mun ɗora, amma mun kusa ƙarewa mu shiga fasalin fi muhabbatil jamal. Shafi kusan nawa ne suka rage? In ka duba gaba shafufukan ba su da yawa, bai haƙuri mun kusa ƙarewa. Ka duka duka shafi huɗu ne suka rage, shafi biyar ne, na biyar ɗin bai cika ba, so ne suka rage mu ƙare wannan fasali na asaba mu shiga fasalin fi mahabbatil jamal. Da haka ci gaba da haƙuri har mu zawo, shi yasa nake bin shi a gurguje dan mun daɗe cikin shi. Da fata abin mu faɗa gaba daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim mubarak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.